Yay! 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 Yay!
Gizo, ku daina guje-gujen nan, kada wani ya je ya faɗi ya ji ciwo.
Yay! Yay!
Ki ƙyale su, ai sun gama homework ɗinsu kuma sun yi muraja'an karatunsu na Islamiyya. Bari su ɗan motsa jininsu su yi nishaɗi.
Ni dai dan Allah su daina, ba na so wallahi.
To shi kenan, Gizo, ku zo ku zauna in ba ku labarin wata tatsuniya.
Yay! To shi kenan baba.
Ga ta nan ga ta nan ku.
Ta zo mu ji ta.
Wannan dai ce.
Ta zo ta wuce.
Labarin mabaraci mai ƙiwiya. A wani lokaci, an yi wani mutumi mai suna Garba. Garba ya kasance yana sana'ar kiwon kifi. Ya kasance mutum ne mai ƙoƙarin neman na kansa. A kowace rana, yana tashi da safiyar Allah ya tafi rafi wajen kamun kifi. Haka, yamma na yi zai kwaso kifin da ya kamo ya tafi da shi kasuwar garinsu domin ya siyar ya samu kuɗi. Yau ma kamar kullum, Malam Garba yana hanyarsa zuwa rafi wajen kamun kifi. Sai wani mabaraci ya tsaida shi ya ce da shi,
Ya kai wannan mutumi mai kamala, ka taimake ni don Allah ka bani kuɗi in siya abinci. Kwana na biyu ban sawa ciki na komai ba.
Allah sarki, ba damuwa, ga wannan abokina.
Washe gari, Malam Garba ya taho a kan hanyarsa ta zuwa rafi. Sai mabaracin nan ya sake tare shi akan hanya ya ce da shi,
Ya kai wannan mutumi mai kamala, ka taimake ni don Allah ka bani kuɗi in siya abinci. Yunwa nake ji.
Ba damuwa, ga wannan abokina.
Haka washe garin ranar, mabaracin nan ya sake tsayar da Garba a kan hanyarsa ta zuwa rafi. Daidai wannan karan, wata dabara ta zo wa Malam Garba, domin da ya kalli mabaracin nan da kyau, sai ya ga cewa yana cikin ƙoshin lafiya, ba shi da wata nakasa. Kawai dai yana da lalaci ne da ƙiwuya, su ne suka sa zuciyarsa ta mutu, ba ya iya neman na kansa. Saboda haka, mabaracin nan zai iya samun aikin yi in dai ya tashi da gaske ya nema.
Ga wannan 'yan kuɗin abokina, ka siya abincin yau. Amma ina da ladar dukiya da zan baka in har ka zo ka same ni bakin rafi gobe da safe.
Ladar dukiya? Gobe da safe? A, to shikenan ba damuwa. Zan zo insha Allah.
Washe gari da rana ta fito, sai mabaracin nan ya farka daga bacci, yana ta zumuɗin cewa yau fa zai samu ladar dukiya. Ga mamakin Malam Garba, sanda zai isa rafi sai ya iske mabaracin nan ya riga shi zuwa.
A, assalamu alaikum. Abokina, ka tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Sannunka da zuwa.
Na ka zo kafin lokaci. Na ji daɗi yadda ka mai da hankali ga wannan aiki da za mu yi. Amshi wannan net ɗin ka jefa cikin wannan rafin, sai ka jira ladarka.
Wace irin lada ce wannan?
Ladar ba yanzu za ka ganta ba tukun, sai ka jira.
A, to shi kenan.
Haka mabaracin nan ya ɗauki net ɗin nan ya jefa cikin rafin nan.
Ya koma kusa da rafin yana ta kai kawo, ya ƙagara ya ga menene zai samu. Shi kuma Malam Garba yana gefe yana ta kallonsa. Can sai ya ce da shi,
Abokina, ka yi haƙuri, ka bi abun a hankali, zo nan ka zauna a kusa da ni.
Wai kai abin da kake yi kullum kenan? Ba ka gajiya da wannan aiki mai wahala? A ce ka zauna kusa da rafi na tsawon lokaci kana ta jira?
Abokina, ina ƙoƙari na ga cewa na nemi na kaina. Shi ya sa na sa wa rayuwata haƙuri, wannan baya sa na ji cewa na takura. Saboda haka, abin da nake samu daga jiran da nake, ya fiye min na koma gida na zauna ba na aikin komai. A, abokina kalla, yanzu za ka iya ciro net ɗin kamun kifinka daga cikin rafin.
Mabaracin nan ya yi tsalle cikin murna ya nufi gefen rafin inda net ɗin yake. Ya sa hannunsa ya ciro shi. Murna duk ta lulluɓe shi da ya kula da cewa net ɗin nasa cike yake da kifaye.
Wannan ita ce ladarka wadda ka yi haƙuri ka daɗe kana jira. Yanzu za ka iya zuwa kasuwa ka siyar, ka samu kuɗin da za ka biya buƙatunka. Kaga, ba sai ka sake yin bara ba, in dai za ka cire son jiki da ƙiuya kullum ka fito neman na kanka.
A wannan mutumi kana da kirki. Sai yanzu gaba ɗaya na fahimci manufarka a kaina. Na gode sosai da wannan darasi mai mahimmanci da ka koya min a rayuwata.
Oh!
Wannan labari ne mai ɗauke da darasi sosai, Baba.
Insha Allah Baba, ba za mu bari son jiki ya kawo mana mutuwar zuciya muna bara ba.
Zan dage in zama irin Malam Garba in na girma.
Ni ma Baba, in dinga kamo kifi ina cinyewa kuma ina saidawa.